An yi warning ɗin Wike, kar ka yi supporting Tinubu, zai yi amfani da kai ya dumping ɗinka. Yanzu kowa ya san abin da ya faru. Saboda Atiku ya kada kai a primary election, kawai ka ce ba za ka yi mishi aiki ba, za ka yi wa Bola Ahmed Tinubu aiki. Yanzu me ya faru? Yanzu ko ganin shugaban ƙasa ma an hana ka, ba za a ga shugaban ƙasa ba. Agreement, yarjejeniyar da aka yi da Fubara, an rusa agreement. Yarjejeniyar shine Fubara zai yi shekara 4. Yanzu shugaban ƙasa ya ba shi dama ya nemi gwamna a jam'iyyar APC, ya koma jam'iyyar APC. Fubara ya ce, "I'm not only the leader but I'm also 001." Ya ce ba shi shugaba ne na jam'iyyar duk wani ɗan jam'iyyar APC a Rivers State. Mun gaya muku cewa Tinubu ya amfani da kai ka rusa jam'iyyanka na PDP. Ka gama rusa jam'iyyar PDP, yanzu me ya saura maka? APC ba za su karɓe ka ba saboda sun riga sun san halinka. If you sell your brother, even the buyer will not trust you. Ka sai da ɗan uwanka, wanda ya siya ma ba zai yarda da kai ba. Don't bite the finger that feed you. But Wike ya yi. Yanzu Wike ba zai iya koma jam'iyyar APC ba. Ba zai iya kuma supporting ɗin jam'iyyar Tinubu ba. Saboda Tinubu ya make nashi is powerless, bai da ƙarfi yanzu. Ba shi ne leader ba. Duk 'yan majalisun sanatoci na jihar Rivers duk sun koma APC. Fubara ya koma APC. Yanzu kuma Tinubu ya amfani da shi ya yi creating ɗin enmity tsakaninsa da mutanensa na Rivers State. Mutanen Rivers State yanzu ba sa son Wike saboda suna kallon Wike as mugu, maƙaryaci, azzalumi. Ya riga ya ɓata masa suna, ya amfani da shi, yanzu ya yi dumping ɗin shi, bai da amfani. Ko koransa yanzu aka yi, bai da amfani. Jam'iyyar APC kuma ba za su karɓe shi ba saboda kar ya ɓata musu jam'iyya, an tsane shi. Yanzu me manufan shi? Waye za su karɓe shi? Wa zai yi supporting 2027? Yanzu ya gane tsakanin ruwa da tsaki. Ya san cewa Baba Atiku Abubakar mutumin kirki ne, kuma ba zai taɓa cin amananka ba, ba zai taɓa amfani da kai ya zo dumping ɗinka ba. Wancan ɗabi'ansa ne use and dump. Ɗabi'ansa ne yi amfani da kai ya dumping ɗinka. Ɗabi'an shi ne. Atiku Abubakar kuma ba ɗabi'an shi ba ne. Mun gaya masa yanzu an yi amfani da kai, an yi scattering ɗin party naka, an yi dumping ɗinka, an hana ka ganin shugaban ƙasa. Agreement da ka yi, an yi scattering ɗin agreement. Baka da ƙarfi, an making naka you are powerless, baka da amfani. Mun faɗi. Mun ce by the time Tinubu ya yi getting structure, all the structure a South South, Wike zai zama powerless, bai da amfani. Daman da ya yi amfani da kai, yanzu ya samu irin su Emmanuel Udom, su Okowa, su Akpabio, su Oshiomhole, su gwamnan Bayelsa State, su gwamnan Delta State, duka ya the whole South South suna under his captivity, suna under him, under Tinubu. Despite that, Obi, rumors yana spreading cewa January Obi zai koma jam'iyyar ADC. Idan Obi ya koma jam'iyyar ADC, to maganan South South, South East yana hannun Obi, saboda no matter how mutanen South South da South East ba su zaɓi jam'iyyar APC ba. Idan Obi ya yarda zai koma jam'iyyar ADC, shi ne zai kawo South South da South East, saboda me? Suna son shi, suna son Obi. Wannan yankin a bar wa Obi. Amaechi da Obi a bar musu kawai. You understand? So the same thing, in Obi ya koma jam'iyyar ADC, South South da South East yana under Amaechi da Obi ne. Maganan gaskiya kenan. So yanzu dai Wike an yaudare shi, bai da amfani. Any move kuma yanzu da zai yi, yana komawa gidan talabijin ya je ya yi magana mara daɗi, shugaban ƙasa ya ji haushi, zai kore sa. In ya yadda yanzu 'yan jarida suka yi hira da shi, ya yi magana akan shugaban ƙasa ko ya yi magana akan Fubara, ya yi magana akan Fubara ko kuma ya yi maganan cewa an yaudare sa, yanzu shugaban ƙasa zai kore shi. Saboda shugaban ƙasa yana jiran ƙiris ne ya kori Wike. Wike ya zama redundant, bai da amfani. Shi ne kawai.